Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga fassarar takaitaccen jawabi daga jagoran juyin juya halin musulunci, jikan manzon Allah, Imam Sayyidi Ayatollah Ali Khamenei, da ya gabatar wa duniya dangane da nasarar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta samu akan Amurka da kuma Isra'ila.
الرحمن الرحیم. سلام و درود فراوان به ملت عزیز و بزرگ ایران.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ina miƙa gaisuwa da jinjina ga wannan babbar ƙasa tamu, wato Iran. Amma da farko muna ƙara nuna jajantawarmu da shahidai da muka samu a al'amarin da ya faru. Shahidai ne masu girma a gurin Allah, waɗanda suka haɗu da janarori da kuma masana ilimin kimiyyarmu, waɗanda suka ƙarar da rayuwarsu suka kuma nuna matuƙar jajircewarsu da kuma sadaukarwa ga wannan jamhuriya ta musulunci. Sun sadaukar da rayukansu ga wannan jamhuriya, sun fansar da rayukansu domin ragowar su rayu. A yau dai sun sadu da mahaliccinsu, sun gamu da Allah, kuma suna karɓar sakamakonsu na sadaukarwar da suka yi don kare addininsa. Kuma aikin da suka bari wanda suka mutu a kansa, Allah zai cika shi da yardar Allah. Wannan kenan. Sayyidi Ali Khamenei ya ci gaba da cewa:
به ملت بزرگ ایران تبریک عرض بکنم. چند تبریک به ملت عرض می‌کنم. یکی
Ya zama min dole in ƙara taya al'ummar Iran murna da kuma wannan gagarumar ƙasa. Zan yi muku wannan godiya da kuma wannan murna saboda dalilai da yawa. Dalili na farko shine ina miƙa murnata da kuma godiyata a bisa nasarar da wannan ƙasa tamu ta yi a kan kunzumin Yahudawa da kuma yankinsu na mamaya. Yahudawa masu tsaurin kai, wanda wannan ya ƙasƙantar da fuskarsu bisa abin da suke iƙirarin ƙarfi da cewa sun fi kowa ƙarfi. Amma Allah ya nuna musu a zahiri, kuma duniya ma ta gani a zahiri, yadda tozartar wannan ƙasa da wulaƙantar ta ya fito fili a gaban Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Dama haka na zata, kuma abin da na ɗauka na yi imani da shi cewa lallai 'yan mamaya za su faɗi a gaban Jamhuriyar Musulunci. Amma abu ne da ko a cikin zuciyarsu hakan ba su taɓa raya shi ba. Sannan waninsu ma bai taɓa raya cewar wannan al'amari zai zama haka ba, saboda ba su san ƙarfinmu ba. Muna yi wa Allahnmu godiya yadda Ubangiji ya taimaki sojojinmu, ya ƙarfafa su, ya ba su madadi daga gare shi, yadda suka samu nasara ta kutsawa tsakanin sarƙaƙƙiyar tsaro mafi ƙarfi mafi inganci ta duniya domin kaiwa maƙiya hari. Wannan ya ba su dama cikin yardar Allah sun mayar da biranensu da kuma sojojin sansanin sojojinsu kamar ƙungurmin daji a cikin 'yan ƙanƙanin kwanaki, ta hanyar yin amfani da makamai masu linzami ƙirar Iran masu matuƙar ƙarfi da kuma kaiwa matuƙa ta ɓangaren fasaha. Muna addu'a Allah ya kare Jamhuriyar Musulunci, Allah ya ɗaukaka Jamhuriyar Musulunci, sannan Allah ya kare dukkanin musulmi, Allah ya ɗaukaka dukkanin musulmi na duniya.